Yau mutanen Najeriya me babban buƙatar su? Abinci.
سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1445. 45 ko? Ko da shidda? Wa da 45. Wanda ya daidai da 18 ko? 18 ga watan August, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. Gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake dawowa da mu don ci gaba da tafsirin littafin sa mai girma. In ba ku manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Hujurat, wadda bayani ya gabata wannan surar madaniya ce, kuma tana karantar da ɗabi'u na musulunci. Akan haka ma daga cikin sunayen da ake kiran wannan sura ana kiranta Suratul Akhlaq. To in ba ku mance ba, muna cikin tafsirin aya ta 10 ta surat, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innamal mu'minuna ikhwatun.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
To muna cikin tafsirin wannan ayar inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake shelanta ma duniya duka cewa innamal mu'minuna ikhwatun, abin sani kawai mu'minnai ƴan uwan juna ne. Mu'minnai a nan ana nufin musulmi. Musulmi duka ƴan uwan juna ne, sai ya kawo adatu hasirin innama mai nuna takaita magana. Ma'ana in bancin wannan magana ba a san da wani ba wata magana kuma, abin sani kawai mu'minnai musulmi ƴan uwan juna ne.
Ashe kenan 'yan uwantaka ta addini ita shari'a ta sani. 'Yan uwantaka ta addini, kamar yadda ni bayani sati 2 ko 3 da sun ka wuce, cewa 'yan uwantaka ta addini ta fi 'yan uwantaka ta jini. Domin 'yan an ka samu 'yan uwantaka ta jini amma babu 'yan uwantaka ta addini, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya katse alaƙa tsakanin wannan 'yan uwantaka. 'Yan uwantakar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar ita ce 'yan uwantaka ta addini. Sai malamai sun ka ce to shine fa'idar kawo wannan harafi na innama mai fa'idantar da takaita magana. Kamar Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ba wata magana da an ka sani bancin wannan. Abinda kawai an ka sani ga shari'a shine musulmi 'yan uwan juna ne. To tunda yanzu mun gano 'yan uwantakar musulmi 'yan uwan juna ne, to me ya kamata? Sai Allah ya ce fa aslihu baina akhawaykum. Don haka idan shedan ya sanya barna tsakanin 'yan uwanku, tsakanin wani musulmi da wani musulmi, ko wasu ƙungiya ta musulmi da wata ƙungiya ta musulmi, to ku yi ƙoƙari ku yi sulhu tsakanin 'yan uwanku. Dama muna magana ne game da ayoyin sulhu ko? Sai Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku musulmi waɗanda ba ku cikin rikici, waɗanda ba su cikin rikici, ku ji tsoron Allah. In kun ka san akwai rikici tsakanin wani da wani, ko tsakanin su wani da su wani, ku ji tsoron Allah, ku te ku ɗauki wannan farilla da Allah ya aza muku, a je a yi sulhunsu. Haka su ma masu rikicin su ma su ji tsoron Allah. Wannan wata ƙulla ta shafi kowa. Su ma masu rikicin su ma su ji tsoron Allah, kada a sulhu su ce ba su yadda da sulhu ba, ko kuma a zo sulhu wani ko wasu su burjaye. Ga gaskiya ta bayyana amma ya murje ido ya ƙiya, a ji tsoron Allah. Kaga kenan wannan kira na a ji tsoron Allah ya shafi kowa, ya shafi su masu saɓanin, ya shafi sauran al'ummar musulmi da ba cikin saɓani waɗanda an ka azamayan sulhu. Ku ji tsoron Allah la'allakum turhamun. Lalle in kun ji tsoron Allah za a yi muku rahama. Allah shi mana rahama. To kamar yadda ni ce muku kuma na kawo ayoyi da yawa na Alƙur'ani bancin wannan, kaga wannan ayar da tana magana game da ƴan uwantaka ta addini ko? Innamal mu'minuna ikhwatun. Abin sani kawai mu'minai ƴan uwan juna ne. Ya kawo wasu ayoyi daga cikin ayoyin Ƙur'ani masu tabbatar da wannan ƴan uwantaka. To bayan mun ƙare da ayoyi, nace su ma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da wannan ƴan uwantakar. Ba a kawo hadisai ba sai lokaci ya ƙare mana. Ina jin dan nan za mu tashi yau insha Allah ko? Madalla, kamar yadda ayoyi sun ka yawaita, Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuni game da ƴan uwantaka ta addini. Haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi masu yawa ya tabbatar da wannan ƴan uwantakar. Kuma ya faɗi muhimmancinta da kuma sharuɗata da fa'idojinta. ‘Yan uwantaka ta addini kamar yadda wannan ayar da sauran ayoyi sun ka tabbatar, haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu yawa ingantattu sun tabbatar da ‘yan uwantaka addini, ‘yan uwantaka ta imani. Sannan haka kuma hadisai sun nuna cewa ‘yan uwantakan nan ta addini kuma tana da sharuɗa, tana da hukunce-hukunce, tana da sharuɗa, tana da ƙa'idoji. To su za mu karantawa yau insha Allah ta'ala. Don haka daga cikin hadisai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da ‘yan uwantaka ta imani, akwai wani hadisi sahihi mashhuri muttafaqun alaihi, hadisin Abu Huraira, yarda Allah ta tabbata gare shi. Abu Huraira ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa iyyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabul hadith wala tahassasu wala tajassasu wala tanafasu wala tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwanan kama amarakum. Sai ya ce almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yahqiruhu attaqwa hahuna attaqwa hahuna.
Wa yushiru ila sadrihi bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslima. An yahqira akahu al-muslim. Kullu al-muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa irduhu wa maluhu. Inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Wannan hadisi, hadisin farkon da za mu kawo wayo game da ƴan uwantaka, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana game da ƴan uwantaka ta imani, ya ce hadisin Abu Huraira ne. Imam al-Bukhari da Imam Muslim da sauran imamai sun ka fitar da wannan hadisi. Kun ga hadisin mu hadisi ne sahihi muttafaqun alaihi. Abu Huraira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce iyyakum wadhanna, ka shedin ku da zato. Kun san zato ko? Me zato? Tunanin zuci, shedan ya kada maka wani tunani cikin zuciyarka cewa abu kaza fa kaza ne. To me ya kamata in ka samu irin wannan tunani? Ka je ka bincika. A je a yi bincike, shin tunaninka ya yi daidai da sawaba ko tunaninka ya yi kuskure? Don da yawa ake samun tunani ya yi kuskure ko? Hakan ga kuma tunaninka yana iya zama daidai da sawaba. Don haka in ka yi zato, to haramun ne yanke hukunci da zato, sai ka bincika an tabbatar da gaskiyar abin. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wadhanna, ina yi muku ka shaida da zato. Zato kamar yadda Qur'ani ya ce cikin wannan sura da muke cikin suratul Hujurati. Za mu cimma aya insha Allah ta'ala in Allah ya tsawaita rayukanmu, inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم.
Tabaraka wa ta'ala ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wayanda sun kai imani, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, ku nisanci da yawan zato. Yawa yawan zato kenan ba daidai yake ba, don ku nisanci yawaita, ku nisanci da yawan zato, yawan zato. Ko mina na sai ka zata. To abin da addaban mamaki yau, saboda lalacewa al'amurra, irin yadda zukatan musulmi sun ka gurɓace, sun buɗe zukatansu, shaiɗan ya shiga ya samu wurin zama, illa man asamahullahu. Allah shi kare mana zukatanmu daga shaiɗan. Sai mutum ya yi zato, zato ne yake ko mataki ko guna na bincikar shin zaton nan da ni yayi daidai ko na yi kuskure, kuma sai ya yanke hukunci da zato, kuma sai ya yayi abin da yake so, kuma duk akan zato. In an ka tambaye shi ya an kai kacce kaza ko ya an kai ka aikata kaza, sai ya ce to ai ni dama ina zaton kaza kaza ne. To mun ji kayi zato, da kai zato wani mataki ka ɗauka don ka gano zaton nan yayi daidai ko ku bai daidai ba. Kaga yanzu mafi yawa abin da ake ciki kenan ko? Sai dai wanda Allah ya tsare. Mafi yawan hukunci hukuncin da ake wa mutane duk ana yin su ne akan zato. Naga wani ya sa shadda mai walƙiya, ina zaton hakila kuɗi an ka bashi. Ba labari ka jiya ga kunnen ka cewa an bashi kuɗi ba. Zato ɗaya ne haka ɗai shaidan zai zama cikin zuciya, ina zaton kuɗi ne an ka bashi. Tunda inda an ka yi to ai bai sa waɗannan riguna masu walƙiya. Shadda yar China yake sawa ƙarama. Amma gashi nan da shaddodi masu walƙiya gizna kawai yake bugu. Don haka ina zaton, kaga ba labari ya jiya ba. Shi wanda ake wa zaton ba shi ya faɗa mai ba. Wanda yake zaton ya ba da kuɗin ba shi ya faɗa mai ba. Sannan babu wani sada fati wanda ya faɗa mai. Iyaka dai mi yayi zato kuma sai yanke hukunci. Ina fatar kun fahimta. Abinda ake yi yanzu kenan. To shi na Allah Tabaraka wa ta'ala yake kiran bayansa, ya ce ishtanibu kathiran min adh-dhanni. Ku nisanci da yawan zato. Don me? Yace inna ba'da dhanni ithmun, domin sashin zato zunubi ne. Kamar yadda Hausawa ke cewa, kaga sun yi daidai da wannan aya. Suna cewa zato zunubi koda ya zamo gaskiya. To nan ɗaya sun kai kuskure. Zato zunubi ne in an yanke hukunci da shi, amma in kai yi zato kuma ya zama gaskiya, to shikenan ai yanzu ya tahi da zato ya komo mi? Ya komo gaskiya. Ina fatar kun fahimta.
To kaga kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala cikin wannan ayat ya umarci bayansa da nisantar zato, haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi sahihi mashahuri muttafaqun alaihi shi ma ya yi ma al'umma saka da game da zato. Yace iyyakum wadhanna, ka shedan ku da zato, don me? Fa inna dhanna akdhabul hadith, domin zato shine mafi ƙaryar magana. Kenan kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ma al'umma sa ishara, mafi yawan zato duka ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. To abin da yawa yawan sa ba gaskiya ba ne, dan kaɗan zaka samu ya zama gaskiya, ya kamata musulmi kuma su buɗe zukatansu su zanka aiki da shi. Madalla. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana zato. Sai ya ce wala tahassasu, kada ku tafi binciken asirin ƴan uwanku. Wala tajassasu, haka kada ku tafi wurin leƙen asirin ƴan uwanku. Kaga sai ya kawo kalmomi guda biyu, guda da ha'un guda da jimun. Wannan tahassus, wannan tajassus. To malamai sun yi masu fassarori da dama. Akwai malaman da sun kace duk ma'anarsu ɗaya, da tahassus da tajassus, amma dai tsakani da Allah ba su yi sawaba ba. Wasu malamai suna bambanta su, sun kace tahassus mai ha'un, binciken asiri na alkhairi. Na ga wanda yana rabin buhuhuwan shinkafa, aikin alheri ne ko sharri? Aikin alheri ne ko? Bari in je in binciko, ni dai na san baya da zarafin, baya da wadatar da yake rabin waɗannan buhuhuwa, wajen buhu 100 ya raba ko 200 ko 300. In Allah so akwai inda yake samu kuɗin nan, bari in je in bincika ina yake samu kuɗin nan da yake waɗannan ayyukan alkhairi. Kaga wannan bincike na menene? Na alkhairi. Sai wasu malamai sun kace to binciken abin da a ɓoye na alkhairi, ka gano alheri, shine at-tahassus bil ha'i. Shi kuma tajassus bil jimi, binciken abin da a ɓoye na ɓarna. Na ga wani kullum bayan sallar magariba yana bi nan, kuma ni sani na nan ƙarshen titin nan gidan mata annan. Don haka ina zaton gidan matan nan ne yake zuwa ko? Amma bari yau zan tsare, in ya biyo zan tura yaro ko in tafi da kaina in ga ina yake zuwa. Kaga shi ku wannan binciken asirin alheri ne ko sharri? Na sharri. To shine tajassus. Muna tare? Wasu malamai sun kace, wasu malamai kuma sun kace a tahassus bil ha'i, in kai za ka bincikowa da kanka, kan kai kasa kanka binciken sirrin kanka za ka wa amfani, zan binciko me wani ke yi, abu kaza da yake ya yake ya samu nai, ka zo ka binciko domin amfanin kanka, to shine at-tahassus. Amma in wani ko wasu na iza ka je ka binciko mana me wani ke yi, to wannan shine tajassus. Duk dai waɗannan fassarorin an yi su. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To kaga yanzu mu dai abin da za mu cewa binciken abin da yake ɓoye, binciken asiri da na alkhairi da niyyar alheri da niyyar sharri duka shari'a ta hana. Don me? Sai ka to ai wannan binciken alheri ne. Eh to ai wurin binciken alheri za ka yi tuntuɓe da sharri. Haka yake ko ba haka yake ba? Ba wanda ya aza maka aiki da abin da aka koyi. Hadisi ya tabbata, asar ya tabbata, asar na Sayyidina Umar dan Khattab cikin Sahih Bukhari. Sayyidina Umar dan Khattab ya ce kana nasu yukhaduna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil wahyi wa innal wahaya qad inqata'a. Yace inna ma na'khudhukum al'ana bima zahara lana min a'malikum. Wasu mutane sun kasance ana kama su da laifi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wahayi. Mutum ya aikata kaza na barna ko ya faɗi kaza na barna irin yadda munafukai ke yi. In magana ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ka kira ku na ce kaza, su yi rantsuwa da abin da ke kashe su, wallahi tallahi ba su ce ba, alhali kuma sun ce. Suna ƙara rantsuwa sai a saukar ma manzon Allah wahayi cewa sun ce, sun faɗi, ƙarya suke yi. Kamar wata aya, ya halifuna billahi ma qalu.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا.
Ka toɓara munafukai sun kai, sai an ka zo an ka gaya manzon Allah, Abdullahi dan Ubayy da jama'a su sun ce kaza, sun ce kaza. Manzon Allah ya aika a kira su.
An kira su Abdullahi bin Ubay, kai kace kaza, kai kace kaza, yayi rantsuwa wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa bai faɗa ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Yace ya halifuna billahi ma qalu, suna rantsuwa da Allah ba su faɗi ba. Wala qad qalu kalimatul kufr, sun faɗi kalmar kafirci, ƙarya yake ya faɗi. Wa kafaru ba'da islam, sun kafirta bayan inda can musulmi ne. Sababiyar wannan kacabar da sun kai, sukar da sun kawo manzon Allah, to yanzu sun ridda. Ina fatar kun fahimta. To shine Sayyidina Umar dan Khattab ya ce innan nasa kanu yukhaduna ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil wahyi. Mutane sun kasance ana kama su da laifi ne zamanin manzon Allah ta hanyar wahayi. In ka yi abu ko ka faɗi magana, ko da ka musanta, sai wahayi ya zo ya tabbatar da cewa ka faɗi ko ka aikata. To yanzu rantsuwarka za mu ɗauka ko maganar Allah? Kaga maganar Allah. Don haka dole in na hukunci ne a yi ma hukunci. Sai Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu ya ce wa innal wahaya qadin qata'a, to yanzu wahayi ya yanke. Kaga babu sauran wanda za a saukan ma wahayi kenan ko? Shi yasa mai Ashafa ya ce wa kadhalika man nidda'a annahu yuha ilayhi wa illam yadda'i nubuwa. Cikin faslun fi bayani ma huwa min al-maqalati kufrun, shine babin ridda na Ashafa. Yace haka duk wanda yayi iddi'a'in cewa ana saukar mai wahayi, ko da bai yi da'awar annabci ba, wannan kafiri ne, ya kafirta. Bayan wucewar manzon Allah kowa ba a saukar ma da wahayi. Mun ji wannan? To sai Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya ce wa innal wahyi qadan qata, to yanzu wahayi ya yanke, ba sauran wahayi balle in kai yi ka caba ta aiki ko ta magana a saukar da wahayi a ce kai ko baka yi ba. To tunda babu wahayi, mu yanzu da mi za mu kama mutane da laifi? Yace inna ma na'khudhukum al'ana bima zahara lana min a'malikum. Yanzu muna kama ku da laifi ne da abin da ya bayyana gare mu na ayyukanku, abin da ya bayyana. Kaga abin da a ɓoye Allah bai sa mu biyar diddiki mu gano abin da a ɓoye ba. Ina fatar kun fahimta. To shine sai a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wala tahassasu, kada ku yi leƙen asiri, leƙen asirin wani abin alkhairi kada ku yi, domin wurin binciken alheri za ku tuntuɓe da shari. Ina fatar kun fahimta. Wala tajassasu, hakan kada ku yi leƙen asirin da baya da kyau, shine tajassus, binciken abin da baya da kyau. Wala tanafasu, haka kada ku yi jayayya da juna, at-tanafus. Wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun. Jayayya kamar da gangantu ga abubuwa na duniya. Kada ku yi tanafusi, kada ku yi jayayya da juna ga al'amura na duniya. In ma jayayya za ku yi, to ku yi jayayya ga al'amura na addini. Ina fatar kun fahimta. Shi ya ɗaukan makansu kullum sai ya share masallaci, kai ko ɗaukan makanka kullum tukanin masallaci sai ka cika su da ruwa. Babu dalilin da zai sa tunda aikin addini ba guda ba ne a tsaya jayayya. Ya ɗauki wannan, kai ku ɗauki wancan. Shikenan makasudin kowa dai addini ya ci gaba. Don haka in kun haka ana jayayya, to addini ba ya sa jayayya, ba Allah ake nufi ba, wani abu na duniya a ciki. Ina fatar kun fahimta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tanafasu, kada ku rinka jayayya da juna ga al'amuran duniya. Wala tahasadu, kada ku rinka hasadar juna. Abin gada ya zan ruwan dare yau, hasada illa man asamahu Allah. Ga mutane nan da suna addini amma sun buɗe zukatansu, shedan ya samu gurbin zama, ya samu su hasada. Mecece hasada ya ku bayan Allah? Malamai sun kace hasada shine gurin gushewar wata ni'ima da Allah ya wa wani dan uwanka. Daɗa ni'imar nan ta duniya ce ko ta addini? Ga duniya ya sai mota, sai ka gune kai ina ma da motar ga ta ƙone dai ya rasa ta. Hasada kenan. Maimakon kai gurin ta ƙone ko yayi accident ta lalace, i gurin Allah kai ka hore mu wanda ya sai mota, Allah ka hore min nima ya sai irin ta ko mafi da ita. Shikenan ka huta. Amma gurin motar nan ta lalace, wani sharri ya sami motar nan tunda kai baka da, to shine hasada. Gurin gushewar wata ni'ima da Allah ya daɗa ni'imar nan in ta addini ce in ta duniya. Ni'imar addini Allah ya yi bai baiwa, ya san Qur'ani, ya haddace Qur'ani, ya iya karatun Qur'ani, ya iya fassara. Mutane suna son wa'azinsa, sai ka gune. Yaya za ka yi? Ai jahili ne, ai bai san komai ba, ai bai da nahawu, ai bai da ba kuna ji ana haka nan ba. To hasada kenan, dan hasada kake. Hasada kenan. Kaga abin da ya shafi addini.
Madalla, ko ku Allah ya mai baiwa yana da almajirai masu yawa, ko Allah ya yi mai baiwa manyan mutane, Allah ya samu su fahimtar da sun wa'azinsa. Duk waɗannan za ka ga an gune ko an gune an kama wasu ƙanana. To duk wata ƙaramin magana da za ka ji wani ya yi game da wani, ko ta gefen duniya ko ta addini, hasada ce. Ce kai ɗan hasada, kama mana bakinka. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tahasadu, kada ku rinka hasadar juna. Hasada tana daga cikin abin da manzon Allah ya hana, Allah ma ya hana. Wasu mutane can Allah na zargin su ya ce am yahsudunan nasu ala ma atahumullahu min fadlihi.
يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله.
An mai ma'ana bal a'aha, duk soki burutsun da kaji Yahuda da kafiran Makka na yi game da manzon Allah ba wani abu ne ba. Ya hasudunan na suna hasadar mutanen nan ne. Su wane ne annasu nan? Annabi da sahabbansa. Suna hasadar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa alama atahumullahu min fadli, akan falalar da Allah ya ba su. To in kai hasada, hasada ko yi ba ta ragewa. Iyaka ka ɓata lokacin ka kai mai hasada. Tunda motar nan dai baka iya zuwa haƙwaci. Sannan ba dole Allah ya amshi addu'a ka ba, ko kai addu'a Allah ya sa motar nan ta yi haɗari. Min ruwan Allah, tunda Allah ya san addu'a ka hasada ce kawai ta ja. Min ruwan Allah da addu'a ɗan hasada. Kaga zuciyarka ɗaya za ka ɓatawa, ka wahal da kanka. Duk duniya ba wanda a cikin baƙin ciki da tashin hankali da rashin natsuwa kamar mai hasada. Saboda duk abin da ka gani ga mutum na ni'ima, in ta duniya ce in ta addini, waye mai ita? Allah. Ba shi yawa kansa ba. Don in mutum shi ke wa kansa sai kowa ya wa kai ne, shi kenan a huta da hasada. Allah shi ke zaɓin wanda ya so da abin da ya so ya bashi. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya zaɓi wanda cikin bayansa kila ya sanar sai Ƙur'ani, ko ya sanar sai sunna, ko ya sanar sai ilimin fiqhu, ko ya sanar sai luga, ko ya bashi daraja ga jama'a, mutane na ganin girmansa, ko kila duniya ce shago ne yafi naka cika, ko makwabta kuke ya gyara gida na ya canza ba gida ne fasali, kai ko naka na yana ruwa tsallalala yan ana ruwa. Duk ba baiwar Allah bace. To maimakon kai hasada ya kai bawan Allah, dan ka tashi ƙarfe 2 ƙarfe 3 na dare kai arwalla, kai sallah raka'a biyu, ya Allah yadda ka fore ma makwabci na Mallam Muhammad ya gyara gidansa, ni ma Allah bai gagare ka ba, Allah ka yi min wannan baiwa, Allah ka hore min ni ma in gyara nawa. Kashi sai ka wayi gari cikin nishadi. Amma in ka gune kai abin da kake so, Allah ka sa gidan nan ya gobara ya ƙone, to in ya ƙone kila tare da naka. Kuma shi kila koda ya ƙone yana da abin da zai saki gida, amma kai baka da. Don haka hasada ba ta da kyau ya ku bayan Allah. Allah ya tsare mu daga hasada. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tahasadu, kada ku rinka hasadar juna ya ku musulmi. Wala tabagadu, kuma kada ku yi kiyayya da juna, ku zauna kuna kiyayya da juna cikin zuciyarka. Ga kuma masallaci guda, addinin nan guda, duk ku musulmi ne, kuma Ahlus sunna. Inda ma Ahlus sunna ne da dan bid'a a ce a ga bambanci nan na aqida, an duk aqida guda ce, manhajin guda ne, da'awar guda ce. To don Allah me kawo kiyayya? Me kawo kiyayya? Shikenan son rai. Ina fatar kun fahimta. To babu kiyayya ya ku musulmi tsakanin musulmi dan uwa ne musulmi. Kiyayya kai in za ku yin ta ku yi da waɗanda ba ku ba, kafirai an ka ce mu ƙi su. Kamar cikin waƙar wane ne yake cewa kafiri fai da ɓoye kowa ya ƙi shi. Kafirai an ka ce mu aza maƙiya, amma ba ɗan uwanka musulmi to ana ɓoyo har abu ya fito ga fili, da na kusa da na nesa, da maza da mata, da kowa da manya da kowa ya gano daiwa da hasadarwa ne yake yi. Ai girman ka ya zube. Allah ka shiryar da mu, ka raba mu da hasada da ƙin ƴan uwanmu. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tabagadu, kada ku kyamaci juna ya ku musulmi. Wala tadabaru, kada ku juya ma juna baya. Tadabur daga dubur, baya. Ya ake tadabur? Yanzu in baka da shiri da wani baka son sa, kana zaune nan cikin jama'a, da ya zo ya za ka yi? Sai ka juya. Shi ma bai san kana nan ba, da zuwa ya ganka shi ma sai ya juya. Shi ne tadabur. Kaga me ma'anar tadabur kenan da Hausa? Ma'anar su guda da ƙiyayya. Don mi ke sa ka ga mutum ka juya ka kauda huskarka? Ƙiyayya. Kada ku yi ƙiyayya da juna ya ku musulmi, har ƙiyayyar ta kai ga babu shiri. In ka gan shi ya ka kauda huska, shi ya kauda huska, babu sallama, babu gaisawa.
Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce duk musulmi ya haɗu ɗan uwansa musulmi sun kawa juna sallama, assalamu alaikum, shi wancan ya ce wa alaikum assalam, sun ka yi musafaha. Annabi ya ce kafin su raba hannuwansu rahamar Allah za ta lulluɓe su. To yanzu kaddara ko da laifi yayi ma, gwada girman laifin nan gare ka da rahamar ga ta Allah, wanda in ka zo ka yi mai sallama kun ka haɗa hannu za ku samu, wanne ne ya fi girma? Balle duk bai ma laifin komi ba, iyaka kila ganin kai taggo ne yafi naka kyau. Shi ya sawo kaftani mai kyau, kai ko kana da ƙiƙƙar jallabiya ana ganin cibiyarka. Ba shi ne ba. To Allah ya shirin da mu. Wallahi ina muku rantsuwa da duk iyaye da kun kasa ana yi, wallahi ba ta addini bace, wallahi duk ta duniya ce. Addini bai sa ƙiyayya, addini ba ya sa ƙiyayya ga masu shi, duniya ita ke sa ƙiyayya. Minkum man yuridu dunya, minkum man yuridu al-akhirah. Ita ce jarabawar da Allah ya mana. Mutane sun zo sun haɗu, yana yiwa duk a ce manufar kowa ta ƙwarai ce. A'a, daga cikin ku akwai manufarsa shine duniya, daga cikin ku akwai wanda manufarsa lahira. To su waɗannan masu manufar duniya sai Allah ya kawo jarabawa kuma ba a ba su ba a baka, to ba ne ya ci ka. Sai abin da sun kamanci. Kuma duk abin da za su waɗi maganar banza ce. Tunda duk abin da Allah ya baka domin su bai gusar da shi, ko yana gusar da shi, ka ƙara ma kansu bakin ciki ɗaya za su yi. To Allah ya shiryar da mu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tadabaru, kada ku ba juna baya, ma'ana kada ku yi ƙiyayya da juna, ƙiyayyar da in kun ka haɗu ba a gaisa, ba a sallama, balle a gaisa a yi musafaha. Wannan ya juya ma wannan baya, shi ma wannan ya juya ma wannan baya. Sai Annabi ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance bayan Allah ƴan uwan juna. Kaga shine mahallin shahidin mu ko? Wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku kasance bayan Allah ƴan uwan juna, kama amarakum, kamar yadda Allah ya umarce ku. Ashe Allah bai umarce mu mu bayansa da ƙiyayya da juna ba, bai umarce mu da juya ma juna baya ba, bai umarce mu da hasada juna ba, bai umarce mu da jayayya akan abubuwan duniya ba. Abinda Allah ya umarce mu shine mu zamo ƴan uwan juna. To kaga ƴan uwantaka ta imani nan, wa kunu ibadallahi ikhwanan kama amarakum. Mun fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa duk da cikin hadisin ya ce al-muslimu, musulmi akhul muslim, dan uwan musulmi ne. Shikenan magana ta kare kurma makaci. Kowa yawa Annabi sallati, Allah ya kara mai tsira da aminci. Kaga ƴan uwantaka ne, innamal mu'minuna ikhwatun. Muna tare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Kaga ga ƴan uwantaka ta imani Annabi ya kulla ko, kamar yadda Alqur'ani ya kulla ta, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulla ƴan uwantaka ta imani, wanda nace muku tafi ƙarfi bisa ga ƴan uwantaka ta jini. Don ƴan uwantaka ta jini babu ƴan uwantakar imani, Allah ya kace ta. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, har zuwa ƙarshe, ba mun karanto ta ba? Madalla. To sai ya ce al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. To tunda dan musulmi duka, da musulmi Bayarbi, da musulmi Ibo, da musulmi Bahaushe, da musulmi Bafulatani, da musulmi Bazabarme, da musulmi Ba'are, da musulmi Balarabe, da wace iri kuma, da Banufe, da Tibi, da Igala, da Bakatafe, musulmi Bakatafe, ba akwai musulmi cikinsu ba? Yawa, to da musulmi Bakatafe, duk wani musulmi da ka sani in dai ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, kai ma ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasul, to Allah ya kulla ƴan uwantaka tsakaninku kamar yadda ka san ɗan uwanka shaƙiƙi wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Ina fatar kun fahimta. To yanzu ƴan uwa na jini, ya ku musulmi, me an ka sani ga ƴan uwa na jini? Uwa ne da Malam Abubakar da Malam Muhammad shaƙiƙai ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Don Allah an sanar ma ƴan uwa na jini ƙiyayya da juna? An sanar musu ƙyamar juna? An sanar musu gaba da juna? An sanar musu jin haushin juna? A ba a san. To wannan ƴan uwantaka fa da Allah ma ya kace in ba a samu, to balle wannan ƴan uwantaka da Allah ya tabbatar. Kaga ashe ƴan uwa na imani su ya kamata su kyamace waɗancan abubuwa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Mun ji wannan ko? To sai me?
Sai annabi ya ce la yadhlimuhu, baya zaluntar sa. La yadhlimuhu sai ya zan khabari ne, lamun ɗin nan sai ta zan lamun nafi, korewa ne. Annabi sam ba yadda za a yi musulmi ya zalunci musulmi. Malamai sun kace duk da yake ya zo da sigar labari, amma yana da ma'ana hani. Duk da yake lamun ɗin nan lamun nafi ce, la yadhlimuhu, amma tana da ma'anar hani. Ga ƙa'idar larabci, da lamun nafi da lamun nahi, wacce ce tafi ƙarfi? Wacce ce tafi ƙarfi cikin biyun? Lamun nafi, korewa ya fi ƙarfi. Kamar yanzu a ce la rajula fi dari, babu kowa cikin gidan nan, ya fi ƙarfi bisa ga a ce kada kowa ya shiga gidan nan. Sau nawa an ka ba da umarni an ka saba? Wani ɗan taurin kai yana zuwa a ce to an sa doka ka kowa shiga, ya ce wallahi sai na shiga, duk abin da za a yi, sai ya kutsa ya shiga. Amma wannan ce an kai babu kowa ciki. Don haka wanne ne fi korewa? Cewa babu kowa ciki. Ko kuma kila ko da an ka ba da umarnin wasu na nan ciki, waɗanda sun ka zo an ka ce ka kowa ya shiga. Kaga cewa babu kowa cikin gidan ya fi bisa ga ce kan wanda ya shiga gidan. Muna tare? Lamun nafi ta fi ƙarfi bisa ga lamun nahayi. To sai annabi ya yi amfani da ita, ya ce la yadhlimuhu, musulmi ɗan uwan musulmi ne, don haka baya zaluntar sa. Sam kenan kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa shi babu gardama da uba, ba yadda za a yi musulmi ya zalunci ɗan uwansa musulmi. Sai malamai sun kace to ko da yake abin ya zo da sigar labari, kamar korewa ne annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, musulmi baya zalunta, amma dai tana da ma'anar hani. Lamun nafi, lam ta korewa, ta kasu kashi nawa? Nafi ya kasu kashi nawa? Ya kasu kashi uku. Akwai nafiyul wujudi, akwai nafiyul sihha, sannan akwai nafiyul kamal. Ina fatar kun fahimta. Kamar misali la ilaha illallah, ga lam nan ta mecece? Ta korewa ce, lamun nafi. Wani irin korewa ne nan? La ilaha illallah, babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Za mu ɗauke ta nafiyul wujudi kenan, duk duniya babu wani abin, duk inda ka zo baka iskan mu wani abin da aka bauta mu wanda ba Allah ba. A'a, ga abubuwa nan ana bauta musu, gumaka da na itace da na duwatsu da na mutane ma duk ana bauta musu. Kaga ashe kenan la nafiyin nan da aka kalmar shahada la ilaha ba nafiyul wujudi ba ne, don akwai wasu abubuwa da ake bauta waɗanda ba Allah ba. Ɗaya kenan ko? To sai mu sai nan sai na biyu, la musihha, rashin nafiyu sihha, rashin inganci. La ilaha illallah, ba wani abin bauta wanda ake bauta, bauta ta tabbata a samu lada da fa'idar bauta illa Allah. Don haka nafi mu na la ilaha illallah wani irin nafi ne? Kaga nafi sihha ne. Yana yiwa a samu wasu abubuwa da ake bauta ma, amma dai ko kaga an duk abin da kaga an bauta ma wanda ba Allah ba, bautar banza ce. Amfanin da ake samu na bauta, ladan da ake samu da buƙatar da ake yi don an kai bauta ba a samu. Don haka wannan bautar da an kawa duk wani wanda ba Allah ba, wannan bautar bata inganta ba. Kaga sai nafiyan da a cikin la ilaha illallah, kaga yanzu nafiyu sihha. Muna tare? Sai nau'i na uku, nafiyul kamal. Kamar hadisi wanda za mu cimma, annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba ɗayan ku mai zama mai imani sai ya soye ma dan uwansa abin da yake so ga kansa. To wannan ana nuna kenan duk wanda bai so ma dan uwansa abin da yake so, shikenan bai da imani? A'a, kaga ba nafiyul wujud ba ne, ba nafiyul sihha ba ne, a'a, nafiyul kamali ne. Me nafiyul kamali? Ma'ana imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Muna tare? To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadhlimu, don kada baya zaluntarsa. Ma'ana baya zaluntarsa, kada ya zalunce shi. Kaga nafiyan nan sai mu mai sai na hani. Al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yadhlimu, baya zaluntarsa, wala yakhdhuluhu, kuma baya tabar da shi. Kamar annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tunda yanzu duk zuri'a guda ce, duk kun riƙi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to kada wanda ya zalunci wani, sannan kada musulmi ya tabar da dan uwansa. Yaya ake tabar da mutum?
Taɓar da shi ga wani haƙƙi nashi, shi ɗaya bai iya ƙwato haƙƙin, amma kai in ya laɓa gare kana iya ƙwato mai haƙƙinsa. Haƙƙinsa ne, ba zalunci zai yi ba, haƙƙinsa ne. Sai ya laɓa gare ka, ranka ya don Allah ka taimaka mini. Kamar misali ɗan kwangila kake kai, tsohuwar gwamnati ta ba ka kwangila, ka fara aiki ba ka ƙare ba, an ka samu canjin gwamnati, wasu sabbi sun zo. To kaga daga nan an ba ka kwangila, an san ɗan tsohuwar gwamnati, tare da tsohuwar gwamnati hake nan, ba tare da wannan hake ba ko? Amma kuma ka yi aiki, akwai haƙƙin a biya ka ko babu haƙƙi? To amma saboda abin ga wacaniyar siyasa sai a ce ai ba kai, ranka ya kakka biya shi, ba kai yabbe ba. To kana makwabtaka ko kana abokantaka ko akwai wani ɗan uwanka shi ko cikin sabuwar gwamnati wanda yana da fuska ga sabuwar gwamnati, sai ka zo ka iskan mai ranka ya ɗaya, idon Allah ka san gwamnatin can tamu ta ƙare, mun haɗa zaɓe ba mu ci ba, to an bani kwangila kuma ba a ida biya na ba, an ka samu canjin gwamnati, don Allah ina son ka zo kawa mai girma shugaban ƙasa ko mai girma gwamna ko mai girma kwamishina, a zo a diba a gani duk aikin da an ka ba su a cikin agreement specification na cika, don Allah ka taimaka min a biya ni. Cewa diba ruwana. Kuma ka zo kai tabbas in ka zo kai yi magana saboda girman ka arja, to ai ba mu yabbe ba, eh to ai dan uwana ne, don Allah ku taimaka mai. Ya ce to shikenan, tunda ya laba gare ka ai shikenan, alhamdulillah za a biya shi. Sai ka ce a'a, ni gaskiya ban sa baki na, babu ruwana. To ka tabar da shi. Mun gano taɓewa ko? Madalla, mutum yana neman wani haƙƙi, shi a madadin kansa bai iya ƙwato haƙƙin, amma kai kana iya ƙwato mai, ya laɓa gare ka ce a'a ka ƙiya. To annabi ya ce kakka yi haka nan, haƙƙi ne gare ka zo ka yi magana a biya shi kuɗinsa, in dai ka san ana sauraron maganar ka. In kuma ka ƙi magana, to shi kenan ka saba mu wannan hadisi na manzo Allah. Manzo Allah ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, wala ya khadluhu, baya tabar da shi. Hakan ga wala ya haqiruhu, manzo Allah ya ce kuma baya wulaƙanta shi. Ba yadda za a yi musulmi ya wulaƙanta dan uwansa musulmi. Abin ga da ya zan ruwan dare yau. Yau ko sallah ba mu ɗauka da muhimmanci kamar ka wulaƙanta mu dan uwanka ba. Ka ce kana ada wallahi da ci mai mutunci, da wulaƙanta shi. To da ka wulaƙanta shi lada nawa ka samu? Eh? Ka gani. Duk duniya wani wulakanci ya wuce a kashe mutum. A kashe ka ba bisa haƙƙi da shari'a ba. Irin abin da annan 'yan bindiga suna yi. Su kashe mutane babu gaira babu dalili. Eh? Sannan su kama wasu, in sun ka zo su kashe mai gida, sai a kama mutanen gidan mata da 'ya'ya kuma a tafi da su cikin daji. A ɗauke su, a ɗaure su ga turaku, yadda ka san ana wa awaki turaku, haka ake wa bil'adama turaku cikin dajin dazuzzukan Najeriya. Kuma muna da sojoji masu iya kai farmaki wata ƙasa, amma ga ƙasar su nan wuta na ci balbalbal sun yi shiru. Eh? Kuma su ka buɗe baki su huskance mu don ba su san kunya ba, wai a ba su dama, an ba ku dama ku te ku yaƙe su, an ba ku dama. Ku gani in ko matan Nijar ba su koro ku. To ka gani bayan an kashe mai gida kuma sai a ɗebi mutanen gidan mata da 'ya'ya a tai da su cikin daji a ɗaure. ‘Yan an ka ɗaure a hana musu abinci. Ba kila za ka iskan magayini sau guda ake ba mutum abinci kuma ba mai isasshe ba. Sannan ga duka, ga wulakanci. Ko wani yana ba da labari da an ka kama su, in ka ce fitsari haka ji sai an yi mabuloli na fitsari. Ka tafi ka yo. In ka ce kashi kaka ji sai in ka yo kaya sai an yi mabuloli na kashi. To saboda Allah wannan cin amana, wannan wulakanci ne ko ba wulakanci ba ne? Ko kuma a zo ga gida a tara mutanen gidan, ga mai gidan, ga matarsa, ga 'ya'yan gidan, gaban mijinta, gaban 'ya'yanta a kwana da ita, uwar a kwana da uwa, ko kuma gaban uban, gaban uwar a kwana da ɗiya. Wani wulakanci ya wuce bil adama haka. Na ba ku labarin wani bawan Allah ya ɗauko iyalin matarsa da 'ya'yansa, an ka tare su cikin daji. Masu taro sun ka tare su, sun ka ku fito, ku fito. Ya haƙi da waɗannan, ya ce wannan mata ta ce waɗannan ‘ya'yana ne. To akwai babban ɗansu. Sai an ka ce to ke uwar za mu baki zaɓi biyu, duk wanda ya fi miki, ko mu gundula hannuwa biyu na mijinki, ko kuma ɗanki ya kwana da ki. Sai ta fashi da kuma an ce ba maganar kuka ba ce, zaɓi guda. Ko mu gundule hannuwan mijinki duka hannuwa biyu a gundule su, A cire mai su, ko kuma ɗanki ya kwana, ɗanta na cikinta, kuma gaban mijinta, gaban sauran 'ya'ya. An kai gama su da Allah, haka dai ta faru, dole dole ɗan ya kwana da ita. Kuma wannan bai sa an ka sake su ba fa, an ka tafi da su sai da an ka biya kuɗi. An ka biya kuɗi sun ka dawo gida, ita ba ta iya kallon ɗan, ɗan bai iya kallon, don haka dole ɗan ya bar gidan. To ina tambaya ku, ko sadda an kai yaƙin basasa an yi ma musulmi wannan wulakanci? Kuma ƴan uwanmu musulmi ne annan suna wa musulmi ƴan uwansu wulakanci. Kuma in yanzu da watan ga ya ƙare Rabiul Awwal don suna ƴan iska sun rama mutane wai Maulidin Manzon Allah za su, Allah shi ɗebe muku albarka. Mi ruwan manzon Allah, mi kun ka riga manzon Allah balle ku yi maulidin su, mi ruwan manzon Allah da ku? Waɗannan da kun kawo wannan wulakancin al'ummar manzon Allah ne. Musulmi ne, musulmi ne ƴan uwanku. An kai musu wannan wulakan, irin wannan guda nawa an kai? A tara mutanen ƙauye gaba ɗaya a zo da su cikin masallacin garin. Da uwa, da kaka, da ɗiya, da suruka, duk a tara su a cikin masallaci za a kwana da su. Kaga mutane ba su da girma, Allah bai da girma, tunda Allah ya yi musu ɗahiri. Kuma sai sun ƙare ƴan watan maulidi, yawan maulidi ya zo ƴan ɗariƙa ne. Allah shi ɗebe mawa ga ɗariƙa taku. Waɗannan mutane sun ci zarafin addini, sun ci zarafin al'umma. Muna roƙon Allah shi isma mutane a kansu. Yadda sun ka wulakanta mutane, Allah ka wulakanta su duniya da lahira. Allah kakkai musu nasiha duniya da lahira, kada kai musu sauƙi. Wannan wulakanci yayi yawa. Al'ummar musulmi ne ake wa wannan wulakanci, ya ku musulmi. To Allah ya shiryar da mu. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi haqiru, kada ya musulmi dan uwan musulmi ne, don haka kada ya wulakanta shi. Babu wulakanci tsakanin musulmi da musulmi, abinda an kasi ne a girmama juna. Yanzu dan uwanka shaƙiƙi uwa ɗaya uba ɗaya, akwai yadda za a yi ka wulakanta yayanka? Akwai yadda za a yi yayanka ya wulakanta ka? To waccan na ce muku ƴan uwantaka ce wadda in an rasa ƴan uwantaka ta addini Allah ya kace ta. To wannan ƴan uwantaka ta addini da Allah ya tabbatar su adda waɗannan hukunce hukuncin. Yace la ya haƙiru, kada ya wulakanta. Don haka duk abin da an wulakanci baya halatta kai ga ɗan uwanka musulmi. Ina fatar kun fahimta. Irin abubuwan da annan ana yi ga social media, sai a ɗauki hoton malami ko wani shugaba ko wani dai a sa, shikenan sai a rubuta ɓatanci a tura, an wulakanta shi, an zuba mai da girma. Ba haka ake yi ba. Wasu a ce musu sun yi liwaɗi, wasu a ce musu mazinata, wasu a ce musu ɓarayi, wasu a ce musu kaza, babu abin da ba a yi. Kuma da za a tsaye ka ina yayi zina baka iya kawowa, ina yayi liwaɗin baka iya kawowa, sata nawa ya sata naka baka iya kawowa, na gwamnati nawa ya sata, wani wuri ya sace shi baka iya kawowa. To wannan tabargaza ina zamana da ita ya ku musulmi, musamman zamanin social media, da ₦200 in yaro ya sai waya ta 2,000 sai ya sai data ta 200, sai ya rubuta abin da yake son rubutawa. Yaro ɗan sakandare ya zagi wanda yake so, ya ci mutuncin wanda yake so, musamman in baya da iyayen ƙwarai. Don in mutum na da iyayen ƙwarai, dole iyaye ne su rinka kallon abin da yake yi. To Allah ya shiryar da mu. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala ya haqiruhu, musulmi dan uwan musulmi, don haka kada ya wulakanta shi. Babu wulakanci tsakanin musulmi da musulmi ya ku musulmi, sai dai girmamawa. Sai annabi ya ce attaqwa hahuna, tsoron Allah yana nan. Attaqwa hahuna, tsoron Allah yana nan. Wa yushiru ila sadari, annabi na ishara zuwa ga kirjinsa. Ina tsoron Allah yake? Cikin zuciya. To wane ne adda madibin da yake ganin abin da mun hukunshi cikin zukatanmu? Sai Allah mahaliccin zuciyar. Sai Allah tabaraka wa annabi sallallahu alaihi wasallam, shi marwayacin hadisin Abu Huraira yace wa yushiru ila sadri, annabi yana ishara zuwa ga kirjinsa, yana attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, jin tsoron Allah yana nan. Jin tsoron Allah da yawa kake ganin ga mutum nan na sallah, yana yawan azumi, yana wa'azi, yana mi, amma babu tsoron Allah tare da shi. Bari sai wata matsala ta gan maka da shi, musamman Allah ya sa ta kuɗi, nan za ka gano fanko ne, babu tsoron Allah. Sallar banza yake yi, babu tsoron Allah cikin zuciya ta. Ko matsala ta aure, ko matsala ta tafiya, wata matsala dai ta haɗa ka da shi. Kamar yadda ya tabbata, wani ya zo wurin Sayyidina Umar yana yabon wani, wani mutumin kirki ne, wani kaza ne, wani kaza ne, yana yabon sa. Umar ya ce matsalar kuɗi ta taɓa shiga tsakaninka da shi? Ya ce a'a. Matsalar aure ta taɓa shiga tsakaninka da shi? Ya ce a'a. Kun taɓa wata tafiya mai nisa? Ya ce a. Ya ce to ina ka san shi balle ka zo kana taskiyarsa?
Ina fatar kun fahimta. To shine sai annabi ya ci gaba da cewa bi hasbi mri'in min sharri, ya ishi mutun sharri. Duk duniya ba sharrin da yafi an yi haƙira akhahul muslima, ya wulakanta dan uwan shi musulmi. Ya ishi mutun sharri ya wulakanta dan uwansa musulmi. To ina waɗanda annan suna ƙoƙarin wulakanta musulmi? Wannan ya ishe ku sharri. Allah ka tsare mu daga wulakanta musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa kullul muslimi, kowane musulmi, alal muslimi, akan musulmi dan uwansa, haramun da mu, jininsa haram ne. Haram ne ka zubar da jinin musulmi, ka sa adda ka sarai ko ka sa reza ka yanki jikin, duk hanyar da zaka bi ka zubar da jini, ba wai sai ka kashe shi ba, ko ka ɗebe mai hannu. Jiya ni ga wani ya turo mini, wani bawan Allah yana noma cikin gonarsa, sai wasu Fulani sun ka zo da bisashensu, sai bisashen sun kaje, sai ya ce ma Fulanin, duk Allah ku kama bisashen sun shiga cikin gona. Kawai sai wani Fulatani ya zo dace mai hannu, ya ɗebe hannun, ga guntun hannu riƙe gare shi. Kun gane shi? Abin da ke damun ƴan uwan mu Fulani jahilci jama'a. Kwanyarsu ba ta da bambanci da shanun dan da suke kiwo. Babu ilimin addini ko na fara ga mafi yawansu. An ci gari da su sun kama kuturu. Duk addinin, duk ilimin addinin da aka ƙasa ga watsa shi. Fulani su Shehu Usman Dan Fodio, Allah shi lulluɓe su da rahama shi da mataimakansa. Amma yanzu ƴan uwansu Fulani sun yi biris in bancin kiwon shanu ko biyu. Shi yasa muna gidan yari. Ka san an haka mutum gidan yari, akwai record office. To za a zo na a ɗauki particulars ɗinka, me sunanka, shekarar ka nawa, me sunan garin ku, wani laifi kai, ana yi ana rubutawa, nawa ka taho da shi, in ka zo da kuɗi a amsa a aje ma da waya da sauran abubuwa duka. Me addinin ka? Shine wani Fulatani, me addinin ka? Yace kiyo. Modibbo, Modibbo, kai kan ba kiwo addinin ka ba ko? Ce kiyo. Haka wani matashi ba Fulatani an ka sawa cikin sel ɗinmu, ga azumi ne, ba ya azumi. Inda duk an kai ta kai ta da wani abu don buɗe baki ko da lokacin buɗe ya ce ya canye. Sai nake da nace misa baka azumi, ya ce wallahi shi bai taɓa ganin uba ne ya ba, don haka bai yi. Ka gane, don haka ba abin da aka tare su illa jahilci, babu ilimi. Kawai don ya ce hako da shanunka sai ka sare mai hannu. To kaga yanzu inda ga shari'a, hannun nan matsayin nage nawa yake? Nage 50, rabin diya za a biyan shi. Nage 50. Kaga shanun nan da ya sare hannu saboda shi sai a ɗebi nage 50, ko da yake wannan ma na ganganci ne, ai ba diya za a biya ba ko? Kisasi za a yi. Sai dai in shi wanda an ka sare ma hannu ya ce a biya shi diya, amma asali tun da gangan ne kisasi za a yi. Kaga sai a dace mai hannu, in ko ya yi fillanci kamar kalgo. Me yasa aka cewa kalgo ya fi kowa hillanci? Saboda in ya faɗo me yake cewa? Kwasam. To Allah ya shirya da mu. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bi hasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim, ya ishi mutum musulmi ya wulakanta dan uwansa. Ba sheri duniya kamar ka wulakanta dan uwanka. Yau har bugun gaba akai, na wulakanta shi wallahi, ai na ci mai mutunci, na tozartar da shi. Madalla sarkin wulakanci. Sai annabi ya ce kullul muslimi, kowane musulmi, alal muslimi, akan musulmi dan uwansa, haramun da mu, jininsa haram ne. La yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin. Jinin mutum musulmi baya halatta a zubar da shi sai da ɗayan abubuwa guda uku. Annafsu bin nafsi, rai ana kashe ta, in ta kashe rai sai a yi kisasi. Ko wal muhsanu zani, sannan da wanda yayi aure yayi zina, muhsini mazinaci. In ka taba aure, aure ingantacce, ka zauna da matar, kai yi zina, hukuncin ka kisa. Wattariku lidinihi almufariqu lil jama'a, da kuma wanda ya ba addinin sa, wanda ya ridda. To in ba ɗayan ukun ga an ka samu ba, to ba ya halatta a zubar da jinin musulmi, ba ya halatta a kashe musulmi. To shine ya ce kowane musulmi akan musulmi haramun da jininsa haram ne. Wa irdu, haka mutuncinsa, ka ci mutuncin dan uwanka musulmi haramun ne. Ba abu mai daraja wurin Allah kamar mutuncin mutum musulmi. Ina fatar kun fahimta. Wa maluhu, da dukiyarsa, haka taɓa mai dukiya.
Tunda bai yi jam'iyyar ku ba, yanzu an ce in an ka zo rally sai a rubuta a ƙone gidan wane, a ƙone shagon wane, a ƙone motar wane, a sare wane. Ba haka ake yi ba? Shi yasa kaga ai Allah sai ya ɗebe masa siyasa albarka, saboda an faro da zalunci. Yanzu kai na ke faɗa da mutum, kuna kokawa, Allah ya baka nasara kakka da shi. To kuma sai kaya mai bita da kulli, ka zo haƙuna mai gida. Wannan irin rashin imani ya wuce wannan? To sai a biɗi area boys. Dama tun lokacin da ana campaign hankalinsu ya gushe, dare da rana cikin ƙwaya suke. A ba su kuɗi su sha giya, su sha ƙwaya, su sha daga, su yi shaye-shaye, hankali ya ɓace. Shikenan. To da an faɗi zaɓe sai a lissafa gidaje, duk gidajen waɗanda ba a so, a ta a ƙone gidan wani, a je a ƙone motar wani, in an ga wani a sassare shi. Su ku ba su da hankali sai su je su. To shi yasa an fara da zalunci, kaga sai Allah ya fitar da hannu, shikenan. To bayan sun ƙare ƙone-ƙonin gidajen 'yan adawa, sai a dawo musu. Wanda ke ganin ya kashe kuɗi ne za a yi mai kaza, sai a ƙi. Wanda ke ganin ya tare da shi duk inda an ka da ruwa da iska da rana duk da shi an ka sha, shi ma an yi mai alƙawarin za a yi mai kaza, a ƙi, sai su dawo ɓaci-ɓaci. Sai a dabi ɗan rafali. Wane ne rafari na 'yan adawa? Bello Yabo. Yanzu kana ji an bugo min waya, mallan da Allah kai magana, in ce in yi magana ni nace ka bi su, na ƙi yin magana. Mallam, kaga zaluncin da an kai min, na kashe kaza, na yi kaza, wallahi an yi min alkawari. Yanzu inda ka taho mu yi addinin mu mana. Da Allah ka bi da Allah bai baka haushi. Baka bi Allah baka bi wasu. To Allah shiryar da mu. To shine manzo Allah ya ce kowane musulmi akan musulmi dan uwansa, to jinin musulmi haramun ne ka zubar da shi, haka mutuncin musulmi haramun ne ka ci, haka dukiyar musulmi haramun ne ka taɓa ta. Ta kowace hanya. Sai ya ce inna Allah la yanzuru ila ajsadikum, Allah bai kallon jikunkunanku. In ya zo hisabi gobe kiyama ba ruwan Allah da jikunkunan, jikunkunan waye su shi, don haka me jikinka zai bashi shawa. Allah bai kallon bai kallo zuwa ga jikunkunanku, wala ila suwarikum ko surorinku. Wane ne ke da dogon hanci? Wa adda farar fuska? Wane ne ke da kaza? A to ai fuska Allah ya ta. Ba wannan Allah ke kallo ba, walakin yanzur ila qulubikum, sai dai Allah yana kallo ne zuwa ga zukatanku wa a'malikum da ayyukanku. Wannan hadisi kun ga hadisi ne sahihi muttafaqun alaihi ko? Wa fi riwayatin, cikin wata riwaya dai ta wannan hadisin na Abu Huraira, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahasadu wala tabagadu wala tajassasu wala tahassasu wala tanajashu wa kunu ibadallahi ikhwana. Almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yahqiruhu wala yakhdhuluhu ila akhir alhadis. Yace la tahasadu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana musulmi al'umma wasiya, ya ce kada ku yi hasada juna, wala tabagadu, kada ku kiyaye da juna. Musulmi ba abokin kiyaye musulmi ba ne, a kiyayya ku ta zama ga kafirai. Wala tajassasu, kada ku tayi leƙen asiri don gano barnar da wani ke yi, ba a azama leƙen asiri me yake yi ɓoye ba. Wala tahassasu, kada ku tayi leƙen asiri don gano alherin da yake yi. Leƙen asiri jama'a da na alheri da na sharri duk shari'a ta hana. Don wurin bincika alheri zaka ga sharri. Wala tanajashu, kada ku yi kore, kada ku wa juna kore. Me ya kore? At-tanajush. Kore kamar ɗan kasuwa yana da shago, sai ya bi ɗan kore ko ‘yan kore, yana nallaɓe shi ɗan kore. In ka zo sayen kila mai sayar da waya, sai ka zo ka shiga shagon da ake sayar da waya, don Allah waya nake so Samsung, ce gata, nawa take? 50,000. A ni gaskiya ta yi min tsada. To ba da 45,000. A'a, ni 40,000 ni sayi. 40,000 ni sayi. Ina fatar kun fahimta. Shikenan, a'a, ko kuma in ya ji labarin kila ka shiga wani shago cewa waya ka zo sayi. To in ka taso ma shagon mai gida ne wanda yake a kore, sai ya rige ka shiga. Ya ji waya ka zo sayi Samsung, sai ya fara taya. Don Allah akwai waya Samsung? Sai ya ce eh, alhali kuma tare suke da mai shagon. A kawo, kai kuma kana isowa ka fito da wancan shagon ka shiga wannan. Nawa take? Dama wayar 50,000 take. Sai ya ce ma 100,000. A'a, na sayi 60,000. Ya ce albarka, kai ko abin 100,000 yake sayi 60,000. Yana ji, kuma wayar 50,000 take.
Sai ya sayi 60,000. To na ƙara biyar. A'a, to na sayi 70,000 in ka bari. A ban bari 70,000 ba, shikenan sai ya wuce. To kai gaba gare ka wani ya sayi 70,000 ba a bar mishi ba, kana saye ƙasa ga haka nan. Don haka in wancan ya wuce sai ka ce to ni ma ai wayan nan na zo saye, amma don Allah Alhaji a bar min haka nan 70,000. Ya ce to ai gaba gare ka, don Allah Alhaji, don Allah da ina roƙo. Gaskiya ta yi haka nan, to ƙara dai. Ni dai na roƙa don Allah a bar min ita 70. To shikenan babu komai tun da kai ne, kawo 70,000. Alhali kuma wannan wayar 50,000 take. Shi wancan ɗan kore ya zo ya ƙara ma wayar kuɗi ne domin ya ruɗe ka kai mai saye. To shi ne kore. Annabi ya hana, haramun ne yin hakan. Ina fatar kuma suna cikin hanyoyi na cin dukiyar musulmi da ɓarna. Shi ne annabi ya ce wala tanajashu, kakku yi kore, wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku kasance bayan Allah ƴan uwan juna. Al-muslimu akhul muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. La yadhlimu, don kada ya zalunce shi, wala ya haqiru, kada ya wulaƙanta shi, wala ya khadhlahu, kada ya tozartar da shi, ila akhir hadisi, har zuwa ƙarshen wannan hadisin. Wannan riwayat Imam Muslim ya fitar da ita. Ina fatan muna tare. Duk da cikin hadisin Abu ya ce wa fi riwayatin qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la taqata'u wa la tadabaru wa la tabagadu wa la tahasadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Annabi ya ce la taqata'u, kada ku yanke ma juna. Babu ruwanka da shi, babu ruwa ne da kai. Da kuna ziyarar juna, yanzu kowa ya bar zuwa inda wani, kaga an yanke. Shine taqatu, a yanke a bar ziyarar juna. Wala tadabaru, haka kada ku ba juna baya. In ka gane shi ka kauda huska, shi ma in ya gane ka ya kauda huska, kada ku yi haka nan. Wala tabagadu, kada ku yi kiyaye da juna. Wala tahasadu, kada ku yi hasadar juna. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance bayan Allah ƴan uwan juna. Kaga ƴan uwantaka ta imani kenan ko? Wa fi riwayatin, cikin wata riwaya da duk dai wannan hadisi da na Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tahajaru wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd. Wala tahajaru, kada ku kaurace ma juna. Kauracewa shine gaba da juna, an kaurace ba a magana. Ko kun haɗu babu assalamu alaikum balle musafaha. Kada ku yi haka nan. Wallahi bi ba'dukum ala bai'i ba'din, kada sashin ku yayi ciniki akan cinikin sashi. Ka zo ka iskan mai yana ciniki, ya sai wayan nan 50,000, to ƙara da ƙara ƙara muna tare, ƙara a sallama ma ƙara, sai ka ce to ni na ƙara 5,000. A'a, haramun. Baya halatta kai sai in ba a daidaita da shi ba ya wuce ya fita, to lokacin nan kai ko ka zo in dubu nawa za ka ƙara ka ƙara. Muna tare? Wannan duka saboda me? Saboda kula da ƴan uwantaka ta addini. Ƴan uwantaka ta addini ya ku musulmi, wanda nace muku tafi ƴan uwantaka ta nasaba. To kaga dangane da waɗannan hadisan, in kun lura da waɗannan abubuwan da manzon Allah ya hana, ashe ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ƴan uwantaka ta addini kamar yadda Qur'ani ya tabbatar. Sannan annabi ya sa mata sharuɗa. Daga cikin sharaɗi na farko na ƴan uwantaka ta addini, babu cutarwa tsakanin musulmi da musulmi. Shine ma'anar la tadabaru wala taqata'u wala tahajaru la yahqiru al-muslimu akahu al-muslim. Ina fatar kun fahimta. Ashe babu cutarwa tsakanin musulmi da musulmi shine sharadi na farko. In dai kai musulmi, shi ma wancan musulmi, to babu cutarwa tsakanin ku. Ina fatar kun fahimta. Sai hadisi na biyu, hadisin Anas dan Malik, yadda Allah tabbata gare shi. Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Shi ma wannan hadisin Imam al-Bukhari da Imam Muslim da Imam Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Ahmad sun ka fitar. Kaga hadisi ne sai muttafaqun alaihi. Ma'anar wannan hadisi na Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku baya zama mai cikakken imani. Kaga ga lamun nafi nan. Wani irin nafi ne? Nafiyul kamal. Kenan ba wai imanin ɗayan ku babu imani gaba ɗaya ba, ko a imanin ɗayan ku bai inganta ba, a'a. Ma'anar wannan nafi la yakmalu imanu ahadikum, imanin ɗayan ku baya cika hatta yuhibbal akhi, sai ya soma dan uwansa. Wani dan uwa? Dan uwa na jini ko dan uwa na addini? Kaga dan uwa na addini. Kaga nan ma manzo Allah ya tabbatar da yan uwantaka ta addini. Muna tare? Hatta yuhibbal akhi, sai ya soma dan uwansa na addini ma yuhibbu li nafsi, abin da yake so ga kansa. Me ma'anar wannan? Ba wai ana nuhin abin da kan mallaka baka zama mai imani sai ka ɗauke shi ka ba ɗan uwanka ba, ba haka ake nufi ba.
Yanzu ba Allah ya ma baiwa ka sai mota ba, to ka yi ma ɗan uwanka fatar shi ma yadda Allah ya ma baiwa ka sai mota, shi ma Allah shi mai irin wannan, ka ne mai fatan alkhairi. Yau da zai ta iya sau mota, ba za ka samu wani ƙaiƙayi cikin zuciyarka na ƙyama ba, za ka ji mai daɗi, za ka ji kamar kai na ka sai motar. Shi ya abin da wannan hadisin ke. Ba ana nufin ina da mota ka zo ka ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba wa in ɗauki mota ta in baka ba, shi ba haka hadisin ke nufi. Ina fatar kun fahimta. Na ta yi kasuwa na sau shinkafa ga mai tsada. Yantoliya ta Hausa mai kwano 40 nawa take? 90,000. Ko da Jonathan ya sauka, Buhari ya 2015, 17,000 take. Kawai ga siyasa ba mu ci ribar ta ba. Mun ci riba? Ba mu ci ribar ta ba. Allah shi kawo mana sauƙi. Kun ba wanda zaka faɗa ma don ba su koda mu da kai ba. Su ba ma ta taka su kai ba. Don haka yanzu babu wanda za mu kai mu kuka illa Allah. Amman yujibul mudarra idza da'ahu. Ya Allah mai amsa koken wanda, amma Allah kaga halin da mutanen Najeriya suke ciki, Allah ba mai kawo mana sauƙi sai kai. Allah kawo mana sauƙi. Ka gyara waɗannan al'amurra. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum, ba ɗayan ku dake zamuwa mai cikakken imani, hatta yuhibbu li akhi, sai ya so ma dan uwansa ma yuhibbu li nafsi. Kaga nan ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla ƴan uwantaka ta imani. Sai hadisi na uku, hadisin Abdullahi dan Umar, yadda Allah tabbata gare su. Dan Umar ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al muslimu akhul muslim la yadhlimuhu wa la yuslimuhu, man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajatihi, wa man faraja an muslimin kurbatan faraja Allah anhu kurbatan min kurbi yawmil qiyamah, wa man satara musliman satarahu Allah yawmal qiyamah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ahmad. Hadisi na gaba, hadisin Abdullahi dan Umar ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa al-muslimu akhul muslim, shine mahallin shahidin mu. Yan uwantaka ta imani kamar yadda ta zo ga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace musulmi dan uwan musulmi ne. Don haka la yazlimu, kada ya zalunce shi. Wala yuslimu, kada ya sallama shi ga masu zaluntarsa. Kada ya miƙa shi, ka sani su wani zalunta ta za su yi, kuma ka miƙa musu ko alama, in kai haka nan ka saba ma Allah. Duk abin da an kai mai kana da kamisho. Ina fatar kun fahimta. Haƙƙe ne yadda kake kare kanka, rayuwarka da lafiyarka da mutuncinka, ka kare rayuwar ɗan uwanka da lafiya ta da mutuncinsa. Shine ma'anar wala yuslimuhu, kada ya miƙa shi ga waɗanda za su zaluntarsa. Kamar yanzu misali 'yan fashi sun taho cikin dare suna biɗa gidan wani, sai ka ce aka ba ko shi ga hake ba, ka yi niyya ka gudu. Amma ba ya halitta ka nuna musu. Ina fatar kun fahimta. Balle ka zan informa. Kun san informa sun fi sharri bisa ga su barayin ko? Allah ka isa mana ga informa. Duk wanda ka informa na barayi, Allah ka tona mishi asiri kuma ka sa yayi mutuwar kaskanci. To shi ne ya ce wala yuslimuhu, musulmi dan uwan musulmi ne, ba zai miƙa shi ga duk wanda ya san zai zalunce shi ba. Man kana fi hajati akhi, annabi ya ce duk wanda ya kasance ga biyan buƙatar dan uwansa, kana Allah fi hajati, shi kuma Allah ya kasance ga tashi buƙata. Kana can kana faɗi tashi domin ka biya wata buƙata ta dan uwanka, ko wace iri ce, buƙatar ta duniya ce ko ta addini, to shi kuma Allah kamar yadda annan kana ƙoƙarin biyan buƙatar dan uwanka, shi ma Allah zai biya mata ka buƙata. Ashe kenan duk mai son samun biyan buƙata daga Allah, ga hanya nan shortcut mafi kusa, je ka samu dan uwanka wanda adda buƙata. Yau mutanen Najeriya me babbar buƙatar su? Abinci. Allah ya hore ma, kana da bukatoci wurin Allah. Eh? Kila an yi zaɓe ka ci, amma an kai ka kotu. Kana da buƙata kuma ga abubuwa sun rikirkice ko? Shari'a ta yi zafi. Kana da buƙata wurin Allah, Allah ya tuha ma asiri kada kotu ta tumbuke ka. To wace hanya za ka samun biyan buƙata? In niyya ka ka biya bukatocin yawan, ka sau shinkafa buhuhuwa ka rarraba ma bayan Allah. Insha Allah ta'ala kai ku wannan buƙata ta Allah zai biya. In dai zaɓen gaskiya an kai ma, in ku ba na gaskiya ba ne, Allah ba zai taimaka ma rashin gaskiya ba. Ina fatar kun fahimta. Don haka kamar dai annabi na duk wanda ada buƙata wurin Allah, to yayi ƙoƙari ya biya buƙatar wani dan uwansa musulmi, sababi biyan buƙatar dan uwansa musulmi Allah zai biya mata ka. Wa man faraja an muslimin kurbatan, duk wanda yayi yaye bakin ciki ga wani musulmi, faraja Allahu anhu kurbatan, shi kuma Allah zai yaye mishi bakin ciki min kurbi yawmil qiyamah, daga bakan cikin ranar kiyama. Ba ma bakan cikin duniya ba.
Da yake ya zo ga wani hadisi, baƙin cikin duniya da duk wanda ya ga musulmi cikin baƙin ciki. Ya wani baƙin ciki ya wuce, ga ka da yara ƙanana, ga mata, baka da abin basu. Eh? In mutum ya sallama ma sai hankalinka ya tashi. In ya lissafa ma kwanan mu kaza, wallahi ba mu ci abinci ba. Yara na can yanzu haka, yanzu kusan azzura har yanzu wallahi ba mu karya ba tun shekarun da rabin mu da abinci. To kaga inda kana da wani sauran imani, dole duk abin da akwai ka ɗauko ka bashi. Tunda kai ka ci. Allah ka shiryar da mu. To shine manzon Allah ya ce wa man faraja an muslimin kurbatan, duk wanda ya yaya bakin ciki ga wani musulmi, faraja Allahu anhu kurbatan, Allah zai yaye mai bakin ciki min kurbi yawmil qiyamah, daga bakin cikin ranar kiyama. Gobe kiyama zaka zo bakin ciki ya dame ka, sai Allah ya ce ko yaye ma bawa sababi ka san duniya ka dalle ya taɓa shiga cikin bakin ciki, kai yaye mai ko, to ga sakamako na. Sai annabi ya ce wa man satara musliman, duk wanda ya suturta musulmi, ya tufa musulmi asiri, satarahu Allahu yawmal qiyamah, shi ma Allah zai tufa mishi asiri ranar kiyama. To menene tuha mutum asiri? Mutum ne wanda bai shahara ga sabon Allah ba, ran nan shedan ya rinjaye shi, ai ba ma'asumai muke ba ko? Ran nan shedan ya rinjaye sai ya saba ma Allah, yana saba ma Allah kuma sai Allah ya nuna maka kai ko. Amma kowa ya san ba halinsa ba ne. Ƙaddarori ɗaya ne rinjaye na shaiɗan. To abinda an kafi so, don Allah ka bar iyaka abinda za ka yi mai, ka yi mana siya wani a rinka ka yace wallahi ban taɓa ba, yau ɗaya na kuma ka ga wani abu ya zama asiri na ya tono. To maimakon ka zo ka faɗa ma mutane, mutanen unguwa, wallahi na kama wani yana kaza, a'a, don Allah rufe. Amma inda ma habitual offender ne fa, haudan babu ka takarwa mai asiri. Ina fatar kun fahimta. To ɓangare na farko kenan, fassara ta farko ta suturta musulmi. Kaga ya aikata wani abu na sabon Allah, amma kuma bai shahar da wannan sabon Allah ba, mutane ba su sani ba. To da ka zo ka watsa, ka zan wakilin BBC, don Allah kama bakinka. Yadda ka tuha mishi asiri baka faɗa ma kowa ba, amma kuma wannan bai hana ka yi mishi nasiha ka ja kunnensa. To kai kuma Allah zai tuha maka asiri gobe kiyama. Bargazar da kai nan duniya, maimakon an tara mutanen kiyama da iyaye da kakanni da 'ya'ya da jikoki duka a ce kayi kaza, sai Allah ya yo kusa da kai, sai a sa shamaki, kamar yadda yake cikin wani hadisi. Lokaci kaza kayi kaza ko eh, to mun tuha ma asiri can duniya, yau ma mun tuha ma asiri, a kai shi aljanna. Sababi ya tufa asirin dan uwanka da kai. To yau ba ma jiran akai ba ma a kama ka ba, kirkiro ma akai domin a lalata ka. Da ƙarhi da yaji za a kirkirowa, ai kaza yake yi. Saboda mutane na ganin girman su daina ganin girma. To ƙarya na sa girman mutum ya faɗi. Da wanda an kawa ƙarya da wanda ya ƙarya, girman wa zai faɗuwa? Maƙaryaci. Kuma ƙarya aikata kwana uku. In an ka faɗi yau, an ka faɗi gobe, banda gobe sai Allah ya bayyana wa mutane ƙarya ce. Yanzu wani don ashe maƙaryaci ne. To Allah ya tsare mu. To kun ga dai wannan hadisin shi ma ko annabi ya tabbatar da ƴan uwantaka ta musulmi ta musulunci, sannan da kuma sharuɗanta. Daga cikin sharuɗanta, musulmi ɗan uwan musulmi ne, don haka baya zaluntarsa, bai miƙa shi ga duk wanda zai zaluntarsa. Sannan daga cikin sharuɗa ta ƴan uwantaka ta musulunci kuma, bayan kare cuta, kuma dole a taimaka ma juna. Daga cikin taimakon juna shine ka yi ƙoƙarin biyan buƙatar ɗan uwanka. Ina fatar kun fahimta. Sannan ka yaye mai baƙin cikin da yake ciki. Allah ka yaye mana baƙin cikin da muke ciki. Sai hadisi na huɗu, hadisin Abu Huraira. Yace al-muslimu akhul muslim la yakhunuhu wa la yakdhibuhu wa la yakhdhuluhu, kullu al-muslimi ala al-muslimi haramun irduhu wa maluhu wa damuhu, attaqwa hahuna bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim. Rawahu at-Tirmidhi wa hasanahu. Hadisi na gaba shi ma hadisin Abu Huraira. Abinda yasa muke ka za ku ga kamar ana repetition. A'a, kowace riwaya akwai wani ƙari da ta zo da shi akan su waɗancan. To ba mu son wata kalma ta kubce mana, haka sai an kawo riwayoyin gaba ɗaya. Hadisin Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Kaga ƴan uwantaka ta imani ko? Don haka la yakhunu, kada ya ha'ince shi. Ha'inci. Me ya ha'inci da Hausa? Cin amana, kada ya ci amanarsa ta kowane gefe. Ya baka amana ta dukiya, ko amana ta iyalinsa, ko amana ta komi dai, to kada ka ha'ince shi, kada ka ci amanarsa. Wala yakdhibuhu, kada shi mishi ƙarya. Musulmi dan uwan kakka mai ƙarya, ka ce ya ce kaza, alhali ka san ƙarya kake yi, ba haka ne ya ce ba. Ko yayi kaza, alhali ka san ƙarya kake yi, bai yi ba.
Don Allah kada ka wa ɗan uwanka ƙarya. Wala yakhdhuluhu, kuma kada ya tabar da shi. Ga wani haƙƙi nashi nan, bai iya ƙwato haƙƙin shi kaɗai, amma da taimakonka yana iya ƙwato haƙƙin ka, cewa kai wallahi babu ruwanka, baka sa hannunka. A ka tabar da shi ga kaiwa ga haƙƙinsa ko? To kada ya haka nan. Yi ƙoƙari ka taimaka mai ya samu haƙƙinsa, kai ko Allah zai taimake ka. Sai annabi ya ce kullul muslim, kowane musulmi, alal muslimi, akan musulmi, haramun irdu, mutuncin musulmi dan uwanka haram ne ka ci, wa maluhu, da dukiyarsa, wa damuhu, da jininsa. Yace attaqwa hahuna bi hasbi mar'i min ash-sharri an yahqira akahu muslim. Wannan dun mun yaushe ko? Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, hadisi ne hasan. Sai hadisi na biyar, hadisin Anas dan Malik, duk dai mai tabbatar da ƴan uwantaka ta musulunci daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Anas dan Malik ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluma. Fa qala rajulun ya rasulullah ansuruhu idza kana mazluman, ara'aita in kana zaliman kaifa ansuruhu? Qala tahajjuzuhu aw tamna'uhu min adh-dhulmi fa inna dhalika nasarahu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Ahmad. Hadisi na gaba shi ko hadisin Anas dan Malik an karɓa, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce unsur akhaka, ka taimaka ma dan uwanka. Wani irin dan uwa? Na jini ko na addini? Dan uwa na addini, kaga ukuwa islamiyya kenan. Annabi ya ce ka taimaka ma dan uwanka zaliman, shi yayi zalunci, au mazluman, ko shi an ka zalunta. In shi yayi zalunci ka taimake shi, haka in an zalunce shi ka taimake shi. Faƙalar rajulun, sai Anas ya ce sai wani mutum nan da annabi ke ba da labarin yana halarce ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ansuruhu idza kana mazluman, zan taimake shi in ya zan shi an ka zalunta. Ya za ka taimake shi in shi an ka zalunta? Sai in kwato mai zaluncin da an ka yi mishi. Muna tare? Zan taimake shi in ya zan shi an ka zalunta. An ra'aita, ka bani labari, in kana zalima, in ya zan shi yayi zalunci, kaifa ansuru, ya zan taimake shi? To in shi yayi zalunci ya zan taimake shi? Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tahajjuzu, ka kange shi, aw tamna'u, ko ka hana shi. Shakkar rawi cikin kalmomin nan dai akwai wanda annabi ya ko tahajjuzu ko tamna'u, kusan duk ma'anar su guda, ka kange shi ko ka hana shi min zulmi, daga zaluncin, fa inna zalika nasru, wannan shine taimakon sa. Hanyar da yake bi yayi zalunci sai ka tare mai ita, shikenan ka taimake shi. Ba sai ya zalunci aka rubuta mai zunubi ba, ma dallato ka hana mai, wannan shi a taimakon ka. Kaga cikin wannan hadisin shi ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da ƴan uwantaka ta musulunci, sannan kuma da wani sharadi da cikin sharuɗan ƴan uwantaka. Menene shi? Taimaka ma ɗan uwa. Ashe daga cikin sharuɗan ƴan uwantaka ta musulunci, ya ku musulmi, dole ne mu taimaka ma ƴan uwa. Kamar yadda yake haram mu cuta musu, to kuma haka dole ne mu taimaka musu da duk abin da Allah ya hore mana. Shi yasa cikin wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa manista da'a minkum manista da'a an yanfa akahu falyanfa'ahu, duk wanda ya samu iko ya taimaki dan uwansa ya taimaka mishi. Kaga kamar yadda shari'a ta nemi kada mu cutar da ƴan uwanmu, to kuma an nemi mu taimaka musu. Don haka da ka cutar da musulmi dan uwanka, yi sunan cewa ka taimaka mishi, Allah zai baka lada. Hadisi na shidda shi ma hadisan Anas. Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan amin shi ko? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ba mun yi shi ba? Mun yi shi. To hadisi na shidda hadisin Nu'man ibn Bashir. Ka san yadul katibi amiya. Hadisin Nu'man dan Bashir, yadda Allah tabbata gare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad idza ishtaka minhu udwan tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma, muttafaqun alaihi. Nu'man ibn Bashir ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mathalul mu'minin, abin da an misalin mu'minnai, fi tawaddihim, ga soyayyar su da juna, wa tarahumihim, da jinƙayin su da juna, wa ta'atufihim, da tausasawa su ga juna, ba su tsananta ma juna. Misalin su mathalul jasad, kamar misalin jiki ne, gangar jiki guda, kamar jikin nan nawa. Yaya jiki yake? Idza minhu udwa, in wata gaba daga jiki ta kamu da rashin lafiya, kaddara dan kakkarai. Kun san rashin lafiyar nan da ke kama yatsa ko? Shi yake kira dan kakkarai. To in dan kakkarai ya kama ga yatsa, yatsa guda ba duka yatsun ba, yatsa guda ɗaya rashin lafiya ke kamawa, tada'a lahu sa'irul jasad, sauran jiki duka za su kirayi juna gare shi bisahari, da rashin bacci, wal humma, da zogi. Muna tare? Sababbiyar ɗan kakkaran nan da aga yatsa guda, ciyon ɗan kakkaran nan ba ga yatsan kawai zai tsaya, zaka ji shi ga zuciyarka, zaka ji shi ga kafafunka, zaka ji shi ga kan duk jikinka rudewa ya kai da zogi. Sannan sababbiyar ɗan kakkaran nan na yatsa ido ba su iya bacci. To haka ya kamata musulmi su zama. Haka muke? Na. Mun koma maƙiya juna. Wayanda an kace su koma ƴan uwan juna, to mun koma maƙiya juna. Yau ɗan uwanka zai ƙulla ma gadar zare. Ɗan uwanka zai ƙulla ma abin da zai halaka ka, shi kullun tunaninsa ya zai yi halaka ka. Ya zai yi zubar ma da mutunci a ganin girman ka, a girmama shi kaɗai. Bai san girman ba mutane ke ba sai ba, Allah ke ba sai. Ina fatan kun fahimta. Ya zai zubar ma da mutunci a ganin kimarka? Ya zai jawo ma hasara? Ya zai saka cikin bakin ciki? Kullun shi a tunaninsa. Wannan wallahi ku sa kwashin ma ga imani irin wannan. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu. To shine manzo kaga nan bayan annabi ya tabbatar da ƴan uwantaka ta imani, sannan kuma daga cikin sharuɗan ta kuma a taimaka ma juna, a nisanci cutar da juna, yana cikin abin da wannan hadisin ke karantarwa. Sai hadisi na bakwai, hadisin Abu Darda'i. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min abdin muslimin yad'u li akhihi bi zahril ghaibi illa qala al malaku walaka bimithlihi, rawahu Muslim. Hadisin Abu Darda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin muslim, ba wani bawa musulmi yad'u li akhihi da ke yin addu'a ga dan uwansa. Wani dan uwansa? Dan uwansa na jini. Kaga ƴan uwantaka ta imani ko? Ba wani bawa da ke addu'ar alheri ga ɗan uwansa bi zaharil gaibi, bayan shi ɗan uwan da za ka wa addu'a bayan balle a ce ganin ido ne. Ka san wannan ta nisan ta gari ko? In yana nan kai mai addu'a sai ya ce kwaɗai ya baka wani abu ne, to baya ma nan. Amma dai kana da labarin ga halin da yake ciki na musiba, ga halin da yake ciki na kunci, ga halin da yake ciki na rashin jin daɗi ko na rashin lafiya, sai ka tuno da shi ka ce Allah kaga halin da wani ɗan uwana yake, Allah ka kawo mai sauƙi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani bawa musulmi da ke yin addu'ar alkhairi ga ɗan uwansa bi zaharil gaibi, bayan shi ɗan uwan da zaka wa addu'a bayan nan, illa qala al malaku, face Allah ya sa mala'ika ya ce walaka bi mithlihi, kai ma kana da kwatancin abin nan da ka roƙan mishi. Shi yasa wanda cikin magabata ya ce in ina da buƙata wurin Allah, to ni ba roƙon Allah da kai biyan buƙatar ba, a wani ɗan uwana nika samu sai in yi mai irin irin addu'an nan. Kamar yanzu misali, me matsalar mutanen Najeriya? Abinci ko? Madalla, kaga dukiya. To sai in ce ya Allah, wane yana cikin mawayacin hali, Allah ka wadatar da shi. Ba na yi mai addu'a Allah ya wadatar da shi ba. To annabi ya ce duk irin addu'ar da kai yi mai, Allah zai sa mala'ika kai ma yayi ma irin ta, ya ce ka hadda kai Allah shi baka. Don haka sai mala'ika ya ce kai ma Allah shi wadatar da kai. Muna tare? Kaga wannan hadisin annabi ya tabbatar da yan uwantaka ta imani, ya ce ma min muslim ba min abdin muslimi ya da uli akhihi, da ke yin addu'a alkhairi ga ɗan uwansa. Kaga ashe kenan bayan annabi ya tabbatar da yan uwantaka ta imani, kuma ya tabbatar da abin take lizantarwa shine mu rinƙa wa ƴan uwan mu fatan alheri, ba mu yi musu fatan bala'i ya cika da su ba. Allah ka sa wani ya rasa, Allah ka sa awawa ni kaza, Allah ka sa wannan ba ya kama da ra'ayin musulmi ba ya ku musulmi. To Allah ya shirya da mu. Hadisi na takwas, shi kuma hadisin Abu Musa al-Ash'ari, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-mu'minu lil-mu'mini kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'dan wa shabbaka bayna asabi'i. Abu Musa al-Ash'ari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-mu'minu mu'mini lil-mu'min ga mu'mini dan uwansa kal bunyan kamar gini ne. Yaya gini yake? Yashuddu ba'duhu ba'dan, sashe na ƙarfafa sashe. Yayin da an ka ɗauko wannan bangon bai yi ƙarfi kamar da an ka haɗa shi da wanga. Kaga sashi na ƙarfafa wa shabbaka, sai annabi ya haɗa bayan asabi tsakanin yatsun tsunsa kamar haka. Kenan musulmi da musulmi in dai musuluncin ƙwarai suke yi, ƙarfafa juna suke yi, ba raunana juna suke yi ba. To yau kowane musulmi illa ‘yan kaɗan da Allah ya tsare, abin da ya ƙoƙari yaya zai kai ɗan uwansa ƙasa, yaya zai nuna wallin ɗan uwansa duniya su gani a baganin girmansa. Wallahi wannan musulunci yana da illa ya ku musulmi. Allah ka shiryar da mu. Allah ka shiryar da mu. To kaga shi ma wannan yana ciki ko? Sai hadisi na tara. Na tara ne?
Hadisi na tara shi ko hadisin Abu Hurairah dai. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace haqqul muslimi alal muslimi khamsun: raddu salami wa iyadatul marid wattiba'ul janaiz wa ijabatud da'awa wa tashmitul atis. Wa fi riwayatin haqqul muslimi alal muslimi sittun: idza laqitahu fasallim alayhi, wa idza da'aka fa'ajibhu, wa idza stansahaka fansah lahu, wa idza adasa fahamidallah fashammithu, wa idza marida fa'udhu, wa idza mata fattabi'hu. Abu Huraira yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi abubuwa guda biyar ne. Ashe kenan bayan annabi ya tabbatar da ƴan uwantakar kuma ya sa haƙƙi tsakanin mu musulmi. To kowa ya tsaya ya jiya. Haƙƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi abubuwa ne guda biyar. Na farko yace raddu salamai da sallama. Haƙƙi ne wajibi in ɗan uwanka ya ma sallama assalamu alaikum, duk yadda kake jin haushinsa haƙƙi ne ka mayar wa alaikumus salam. In ka ƙara fa hasan wa alaikumus salamu wa rahmatullah, ko kuma ka ƙara wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, ko ka take totur wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Ta tabbata ko ba tabbata ba? Wa maghfiratuhu ta tabbata. To daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi mai da sallama. Amma ya ma sallama assalamu alaikum da huska, ka zama jaki. You are bloody donkey. Ka zama jaki. Duk abin da a tsakani dole in yayi ma sallama ka mai da mai sallama. In kuma ka ƙi mai da mai sallama to ka ci haƙƙi ne, gobe alƙiyama za ku yi shari'a da shi. Na biyu wa iyadatul marid, da zuwa dubin marashi lafiya. In ka samu labarin ɗan uwanka yana kwanci gida ko asibiti bai da lafiya, haƙƙi ne ka ce ka dibo shi. Hadisi ya tabbata, hadisi na Qudusi cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce, Allah zai kira bawa ya ce ya kai bawa na, na yi rashin lafiya baka zo dubi na ba. Sai ba ya ce ya Allah, yaya zan zo dubin ka alhali kai ne ubangijin talikai? Sai Allah ya ce baka san bawa na wani yayi rashin lafiya ba? Ai da ka zo dubansa da ka same ni can inda yake. Ina fatar kun fahimta. Hakan ga kuma hadisi ya tabbata shi ma, duk hadisai ne sahihai. Imamu shi ma Imam Muslim ya fitar da shi da wasu malamai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tafi dubin marashi lafiya yana tafiya ne cikin ƴaƴan itace ne na nuna gidan aljanna. Kenan gwargwadon takin da kai yi zuwa dibin marashi lafiya ka dawo, ƴan asibiti ne yake in gida, to gwargwadon yawan itace masu ƴaƴa nannu na aljanna da Allah tabaraka wa ta'ala zai baka. Don haka yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, in baya da lafiya a zo a dube shi. Wattiba'ul jana'iz, da biyan gawawwaki, ka samu labarin ya mutu, ba sai an aiko ma daga gidansa iyalinsa ko ƴan uwansa a aiko ma an yi rasuwa ba, kana samun labari ka tashi ka tafi a yi mai sallah tare da kai, a turbuɗe shi makabarta tare da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sahihi yace duk wanda ya halarci wa gawa ta musulmi sallah zai samu lada gwargwadon girman dutsen Uhud. Haka in ka halarci turbuɗar ta makabarta shi ma za a baka lada gwargwadon girman dutsen Uhud. Don haka in ka haɗe biyon, an yi mai sallah tare da kai, an turbuɗe shi makabarta tare da kai, za ka dawo gida da gumagumman lada girman dutsen Uhud guda biyu. Muna tare? Wai ijabatu da'awa, da karɓa kira, in ya kira ka kamar yayi aure sai mi sai walima ko? To in ya kira ka wurin walima saka karɓa, in kana da uzuri ka bayyana mai ban samun zuwa don ina da lalura kaza. Duk dai kiran da duk gayyatar da yayi ma wadda babu bid'a ciki babu sabon Allah, haƙƙi ne ka karɓa gayyatar nan. In kana da uzuri ka bayyana mishi. Sannan na biyar wata shmitul atis, da gaida mai attishawa. Yayi attishawa ya ce hice he mace alhamdulillah, sai ka ce mishi rahmukallah, haƙƙi ne. Yayi attishawa ya ce alhamdulillah, sai ka yi shiru, ka ci haƙƙinsa, gobe kiyama sai yayi shari'a da kai. Muna tare? Wannan hadisin Imam al-Bukhari da Muslim sun ka fitar da shi. Ga riwayar Muslim yace haqqul muslimi alal muslimi sittun, haƙƙin musulmi akan musulmi dan uwansa abubuwa shidda ne. Idza laqitahu fasallim alai, in ka haɗu da shi ka yi mai sallama, assalamu alaikum. Ka kamar yadda an ka ce in an yi mai amsa, kai ma in ka haɗu da shi ka yi mai sallama. Amma ba ɗabi'ar musulmi da musulmi ba ce wannan ya haɗu da juna, wannan ya kauda huska, wannan ya kauda huska, kun buga. In ka haɗu da shi ka yi mai sallama. Wa idza da aka, in ya gayyace ka ga wani al'amari na fa ajibu, ka karɓa gayyatarsa.
Wa idhastansahaka, in ya nemi nasiha ka, fansalahu, ka yi mai nasiha. Nasiha ta kasu kashe biyu, ko nasiha ta ɓangaren addini ko ta ɓangaren duniya. Nasiha ɓangaren addini, kaga ya wani abu wanda a haram, sai ka yi mai nasiha, wani ba daidai ba ne, Allah ya hana wannan sigari dan da haka sha ba ta da kyau, ka yi tsoron Allah ka bar shan sigari. Ina fatar kun fahimta. Ko kuma wargi da sallah, yau kwana 3 ban gane ka masallaci ba, ba daidai ne ka zaɓi kai zaman ka gida. Halartar masallaci ga sallar farilla ga namiji wajibi ne. Ka kai mai nasiha game da rashin zuwa masallaci, kaga ɓangaren addini kenan. Ɓangaren duniya kuma kila ya ci bashin ka, abin yayi tsauri, yanzu ya nemi don Allah ƙara mai ajali, to kai mai nasiha ƙara mai ajali. Man aje da wannan watan zai biya na August ko ƙarshen August, to abubuwa sun gitta, sai yana so a kai mai ƙarshen September, ƙara mai zuwa ajali zuwa September, nasiha ce. Ko kuma kana biya ta 10,000, kaga abin ya nauyi, wani 10,000 sun gagara ko, to in Allah ya hore maka biya 5,000, ka yi mai nasiha. Ko kuma an yafe ma duka, je ka yi mai addu'a, shikenan ka ga nasiha ga abin da ya shafi duniya. Muna tare? Yace wa idhastan saka, in yan nemi nasiha ka yi mai nasiha. Wa idza adasa, in yayi attishawa, fahamidallah, ya gode ma Allah, ya ce hem, sai ya ce alhamdulillah, fashammitu, kai kuma sai ka gaida shi, sai ka ce mai yarhamukallahu. Wa idza marida, in yayi rashin lafiya, fa udhu, ka zo dubi nai. Wa idza mata, in yan mutu, fattabi'u, sai ka bi gawa ta har makabarta a turbude. Waɗannan sun daga cikin haƙoƙokan musulmi akan musulmi. Sai hadisi na 10, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurbid duniya, duk wanda ya yaye ma wani musulmi wani bakin ciki da cikin bakan cikin duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan, Allah zai yaye mishi bakin ciki min kurbi yawmil qiyama, daga bakan cikin ranar kiyama. Kaga mutum cikin damuwa, kai mai maganin damuwan nan. Damuwa saboda abinci, ka sai abinci ka bashi. Damuwa saboda sutura, sutura ce ta yayyage yana cikin damuwa, ka samu sutura mai kyau ka bashi ya sutur da al'aurarsa. Damuwa saboda wurin shiga, da an fara ruwa su laɓa nan su laɓa nan shi da iyali, ka zo ka gyara mai gidan, ka gyara mai da inda karo, duk dai abin da an damuwa tashi. Gashi da ɗaya ta isa aure, an zo ga mabiɗa bai da abin aurenta, ka taimaka mai da abin da zai wa yarinyar nan lalura aure, ka yaye mai damuwa, kai ko Allah zai yaye ma damuwa daga damuwoyin da za ka samu gobe kiyama. Muna tare? Wa man yassara ala muslim, duk wanda ya sauƙa ma matsayaci, kana biya ta bashi abin yayi nauyi, kace an yafe ma, ko an rage ma kaza in ka samu, ko an ƙara ma ajali, yassara Allahu alaihi, Allah zai sauƙa mishi fi dunya wal akhirah, duniya da lahira. Wa man satara musliman, duk wanda ya suturta musulmi ya tufa mai asiri, ka gane yana wani abu wanda baya da kyau, wanda bai shahara, kai dai ka gani, to don Allah ka faɗa ma kowa, ka tufa mai asiri. Satarahu Allah fi dunya wal akhirah, shi ko Allah zai tufa mai asiri duniya da lahira kamar yadda ka tufa ma dan uwanka asiri. Wallahu fi auni al abdi, annabi ya ce Allah yana cikin taimakon bawa, ma kana al abdu fi auni akhi, shine mahallin shahidin mu, muddin bawa yana cikin taimakon dan uwansa. Kana nan ka kai dungu ka kai mari akan ka taimaka ma dan uwansa, shi kuma Allah yana nan insha Allah naka bukatoci Allah zai biya ma. Muna tare? Hadisi na 11, hadisin Abu Ayyub al-Ansari, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fawqa thalath layalin yaltaqiyani fayuridu hadha wa yuridu hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u bis salam. Abu Ayyub al-Ansari yadda Allah tabbata gare shi ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce la yahillu lil muslim, bai halatta ga kowane musulmi an yahjura akahu, ya kaurace ma dan uwansa. Wani irin dan uwa? Dan uwa na addini, dan uwa musulmi ko? Baya halatta ga kowane musulmi ya kaurace ma dan uwansa fauqa thalath layalin, saman dare uku. Yayi ma laifi, matsayinka na musulmi rayuwarka ta ɓaci. Duk wanda an musulmi dole, duk wanda an mutum dole wani abu ya ɓata mai rai ko? Ya ɓata ma rai, to an baka dama ka yi kwana 3 kana gaba da shi. Kwana 3. Amma da kwana 3 sun wuce, sai ka neme shi ka yi mai sallama, assalamu alaikum, ko yi musafaha, shikenan gaba ta ƙare. Amma an baka dama kwana 3 don ka nuna mai abin nan ya ɓata ma rai, don kai ya koma. Kaga shi kuma in ba jaki ba ne bai sakewa. Ina fatar kun fahimta. To amma a ce an yi shekara ana gaba, to wannan an saba musulunci. An yi shekaru ana gaba, an saba musu. Kwana 3 an ka baku. Shine ya ce la yahillu lil muslimin, baya halatta ga kowane musulmi an ya jira aka kaurace ma dan uwansa musulmi fauqa thalath layalin, saman daruruwa uku.
Yaltaqiya su haɗu da juna, fa yuridu hadha, wannan ya kauda kai, wa yuridu hadha, wannan ya kauda kai, babu sallama, babu musafaha. Sai annabi ya ce wa khairuhuma, mafi alkhairin su, alladhi yabda'u bis salam, wanda ya fara sallama. Ana gaba ba a magana sai an ka haɗu, to duk wanda ya fara ce ma ɗaya assalamu alaikum shine mafifici wurin Allah. Kaga ashe wannan ya nuna in shekara nawa an kai ana gaba, in an yi sallama, sallama ta fitar da ku daga gaba. Allah ya shiryar da mu. Sai hadisi na gaba, hadisin Abu Huraira, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tuftahu abwabul jannati yawmal ithnain wa yawmal khamis fayughfar li kulli abdin la yushriku billahi shay'a illa rajulan kanat bainahu wa bain akhihi shahna fayuqalu anziru hadaini hatta yasdalaha, anziru hadaini hatta yasdalaha, anziru hadaini hatta yasdalaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tuftahu abwabul janna, ana buɗe kofofin aljanna yawmal ithnain, ranar Litinin, wa yawmal khamis, da ranar Alhamis. Kowace ranar Litinin da ranar Alhamis ana buɗe kofofin aljanna. Ko fayi gufaru, sai a yi gafara li kulli abdin, ga kowane bawa, la yushriku billahi shay'an, wanda bai hada komi da Allah, wanda bai shirka. Amma mushriki kan ba da shi ba. Duk bawan da bai shirka ya tsaya ga tauhidin Ubangiji, to za a gafarta mai. Illa rajulan, sai dai mutumin da kanat bainahu wa bain akhihi shana, kiyayya ta kasance tsakaninsa da dan uwansa. Wani irin dan uwa? Dan uwa musulmi. Sai dai musulmin da ke kiyar dan uwa ne musulmi. Fa yuqalu, su kan za a ce ma mala'iku anziru hadaini, ku jinkirta ma waɗannan biyu masu gaba da juna, hatta yasdaliha, sai sun yi sulhu da juna. Anziru hadaini, ku jinkirta ma waɗannan masu gaba da juna hatta yasdaliha, sai sun yi sulhu. Su kan ba za a gafarta musu sai sun yi sulhu. Kaga ashe kenan baya halatta gaba da dan uwanka musulmi ko? In don bacin rai an yadda ya taba ka, to amma kwana uku an ka baka, bayan kwana uku shikenan sai a ban ma Allah. Muna tare? Wannan hadisi hadisi ne sai Imamu Muslim da Abu Dawud, Tirmidhi sun ka fitar da shi. Sai hadisin mu na ƙarshe, hadisi na 13 ko? Hadisin Abu Huraira. Ya to dare yayi, ina ji mu bari haka nan ko? Ai ko dai yanzu dai an ce wani abu. Kaga wannan da yana nuna muna tabbas kenan musulmi dan uwan musulmi ne. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce innamal mu'minuna ikhwatun, abin sani kawai mu'minan ƴan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, dan ku yi sulhu tsakanin ƴan uwanku ya ku musulmi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, lalle in kun ji tsoron Allah za a yi muku rahama. Allah shi muna rahama. Abinda na faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Allah ka gyara mana ƴan uwantakan mu, ka zaunar da mu lafiya, ka gyara mana al'amuran wannan ƙasa ta mu Najeriya ba don halin mu ba. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.